Yace Allah gafarta malam, menene hukuncin yin azumin nafila ranar Juma'a a ranar Arfa? Wannan tambaya tana da matuƙar muhimmanci saboda wasu ƴan uwa suna nan suna ta posting a Facebook, a ina ne a ina ne, suna cewa tun da wannan Arfa za ta zama ranar Juma'a, kuma ranar Juma'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin azumi. Suna ta sanar da mutane cewa kada a yi azumin ranar Arfa tunda ta dace da ranar Juma'a, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana azumi ranar Juma'a a keɓance. To duk wanda bai yi Alhamis ba, ba zai yi Juma'a ba. To wannan gaskiya 'yan uwa riga malam masallaci ne. Bai kamata ga ɗalibin ilimi dan ya karanta hadisi ya yi fatawa da shi kawai nan take ba tare da ya san manufar Annabi game da hadisin ba, ko ya ji bayanin malamai game da hadisin ba. Babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin azumi na ranar Juma'a a keɓance, a ware Juma'a a keɓance a yi azuminta. Annabi ya hana. Sai mutum ya yi yawman qablaha aw yawman ba'daha. Sai ka yi ranar Alhamis gabanin Juma'ar ko ka yi Asabar gabanin Juma'ar, bayan Juma'ar, kamar da hadisin Ummu Salama ya nuna. To amma ya kamata a sani dole ne a binciki bayanin malamai. Kaga an daɗe tun ba yau ko ba bana Arfa ta zo ranar Juma'a ba. An ta samun yin Arfa ranar Juma'a shekaru da yawa suka gabata. Kuma bana gashi Allah ya kaddara za a yi Arfa ranar Juma'a. An tambayi malamai, allajnatu da'ima su Bin Baz da sauransu, ya za a yi? Suka ce idan Arfa ta dace da ranar Juma'a aka yi azuminta, ba azumin Juma'a aka yi ba, azumin Arfa aka yi. Kuma Annabi ya kwadatar da yin azumin ranar Arfa, ya ce ina tsammanin azumin Arfa wanda ya yi shi Allah ya gafarta mashi zunubin da ya gabata na shekara ɗaya da zunubin da ya yi jinkiri na shekara ɗaya. Da haka ko ta dace da Juma'a ba azumin Juma'a aka yi ba, azumin Arfa aka yi. Duk wanda zai yi shi ba wanda zai yi shi da niyyar Juma'a. Haka malamai suka ce, haka malamai suka ce. Suka ce amma wanda ke shawar yayi ihtiyadi, mai shawar yayi ihtiyadi, to sai Alhamis sai hada da Juma'a. Wanda ke jin tsoron kada ya fada cikin yin azumin Juma'a. Amma ya sani fa Arfa da ta fada ranar Juma'a, to azumin ta ba na hot Juma'a ba ne. Dan abin da Allah ke yi ranar Juma'a akwai ƙari sama da abin da Allah na yin wani abu a ranar Arfa sama da abin da ke ranar Juma'a. Da haka wannan ranar ba sunanta ranar Juma'a ba, ba sunanta ranar Arfa, ko da ta yi daidai da ranar Juma'a. Yanzu misali, kaga ranar Juma'a tana da hukunce-hukunce daban-daban, tana da falala daban-daban. Ita kuma Arfa tana nata daban-daban. Kaga ranar Arfa Allah yana yanta mutane daga wuta. Kuma abin shawa malamai suka ce, kamar da Ibn Rajab Al-Hanbali ya faɗa a cikin Lata'if Al-Ma'arif, ya ce wannan yanci da Allah ke yi wa mutane a ranar Arfa ya shahi alhazai da sauran mutanen duniya gaba ɗaya. Akwai wannan ranar Juma'a ita kadai? Kaga babu shi. Da haka idan Juma'a ta haɗu da Arfa, Arfa ta haɗu da Juma'a, in aka yi azumin Arfa ba azumin Juma'a aka yi ba, azumin Arfa aka yi. Da haka ta haɗu da Juma'a ba ta haɗu da Juma'a ba, tana na matsayinta na Arfa. Da haka da Allah mu daina yin gaggawar yanke hukunci, musamman ga matsalolin da suka shahi jama'a gaba ɗaya, sai mun tuntuɓi ma'abuta ilimi. Da tuntuni an tuntuɓi ma'abuta ilimi ga abin da suka faɗa. Wannan kuma kaɗan ne daga cikin abin da suka faɗa na dalilan cewa ana iya azumin ranar Arfa ko da ta haɗu da Juma'a. Kaɗan ne na faɗa muku yanzu. Ka koma fatawar malaman, fatawa mai lamba 14,562. Sannan akwai mai 6,655. Za ka kuma iya samun fatawar a cikin juzu'i na 3, shafi na 394 zuwa da 95 sun ba da wannan fatawa. Dan ina wajen tafin ɗin wannan littafi a yau, shine mai tafin ɗin yake ce mani ga abin da ke faruwa. Kuma kafin wani na jin bayanai wanda wannan ba daidai ba ne. Mutane suna ta gaggawa, suna yin posting, suna cewa bana kada ya azumin Arfa dan ta fada ranar Juma'a, kuma Annabi ya hana yin azumin ranar Juma'a. To kaji abin da malamai suka ce, idan Arfa ta fada ranar Juma'a aka yi azumin, to ba na Juma'a aka yi ba, na Arfa aka yi. Dan kaga azumin Arfa shi kaɗai ke da falalar yayin zunubin shekara 2, amma Juma'a tana da wannan falalar? Ba su da wannan. To mu kula da wannan da Allah, a bar gaggawa. Kuma ka ku damu da irin mutanen da suke yin posting su ce kai ma yi ƙoƙari ka yi, kai ma tura. Wasu har su yi ƙarya cewa duk wanda ya tura zai samu lada kaza, wani ma bai tura ba Ya samu yayi kaza yayi kaza. To mu ji tsoron Allah, mu daina kira zuwa ga yada abin da ba mu san daidai ba ne ko ba daidai ba ne. Allah sa mun gane.